Na Adofaki, Sarkin Fawa.
Sunanka?
Alhaji Ubala na Adofaki, Sarkin Fawan Kaduna ta Kudu.
To, a daidai lokacin an yi babban zaɓen shugaban ƙasa lami lafiya a ƙasar mu Najeriya da 'yan majalisu, inda tuni kuma an yi babban zaɓe na shugaban ƙasa lami lafiya, inda tuni yanzu ana dumfarin zaɓen gwamnoni a ƙasar mu Najeriya. To, duk da irin ƙoƙarin da ake na ganin an yi wannan zaɓe lami lafiya, a yanzu ana samun aibata juna a kafafen yanar gizo, inda wannan ya kushe wannan ko wannan ya kushe wannan. Ya kake ganin wato tasirin irin wayannan abubuwan da ko in ce rashin tasiri ga al'umma, a ce kuna yan uwa ko abokanai amma sai ku ringa zagin junanku akan bambancin ra'ayi ko bambancin ra'ayi?
To, na farko akwai son mulki, na biyu akwai rashin dogaro ga Allah, na uku waɗannan mutane da suke wa junansu wannan abu.
Yarfe.
Ina tabbatar maka da cewa wannan cin mutunci da suke yi, wani ma kirikiri zai fito ya faɗa. Amma ina kira da ainihin malamanmu wanda ake cewa su ne magada annabawa, mun yadda, don girman Allah, don ƙarfin Allah, da suka fita daga cikin irin wannan lamarin. Mutukar ba an kira su cewar su faɗi abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, to duk wanda ya kira su, duk kuɗin da za a ba su, su karɓi kuɗin, amma su zo su faɗi gaskiyan abin. Watan ina gani wannan zaɓe akwai ƙalubale babba babba. Ɗaya daga ciki, rashin kowanne idan shi ya rufe mulkin yake so. To, babban abun ba ma so su sa 'ya'yanmu da jikokinmu a cikin tashin hankali. Ba ma fatan tashin hankali a jihanmu da ƙasanmu, amma in suka ci gaba da irin wannan abun, ko da an faɗi zaɓen wani ya ci, to ba ma fata fitina fito, amma su suka haddasa. Saboda haka gwamnati ko kuma jami'an tsaro mutukar ba su ɗauki mataki tun da wuri ba, to ba ma fatan abin ya zo ya lallace. Wannan nuni ne ga gwamnati, ga jami'an tsaro. Saboda haka ni shawara ta kenan kawai, duk mutumin da bai dogara ga Allah, ya tsaya Allah yake ba da mulki ba. Eh, suna faɗan Allah a baka, amma a zuciyar nasu akasarin su waɗansu ba haka ba ne, mulkin kawai idan su ya rufe.
To amma a ranka daɗe, in ka kula, wato duk da wasu daga cikin malamai sun fito a birnin Zaria inda suka yi nunin cewa mabiyansu su zaɓi wani ɓangaren da suke ganin shine mafita, inda a cikin mabiyan akan samu wasu sukan fito su zagi ko su kushe wayannan malaman nasu. To, ya kake ganin wato yanayin al'ummar mu in aka ci gaba da irin wannan abu?
To, kasan abin an ce akwai ra'ayi, ko da mutum ya faɗi gaskiya, ya faɗi abin da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su sai su kauda abin saboda ra'ayinsu bai zama ɗaya ba. Saboda haka ni ga gani na, malaman su cire hannunsu da kan hanyar siyasa. In kuma za su faɗo ne, to su aje malanta su shigo su yi malanta daban, siyasa daban. Yanzu kaga wannan yarba ana so a haɗa mu da 'yan uwanmu, mu kuma ba mu fatan wannan abu ya kasance. Saboda haka kira na, dan girman Allah mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, don jihanmu da ƙasanmu da al'ummarmu da 'ya'yanmu da jikokinmu mu samu zaman lafiya. In ba zaman lafiya, kai mai mulki ma ka isa? Ba ka isa ba.
Wani shawarwari za ka ba al'umma a wannan zaɓen da na gwamnoni da za a yi kwanaki masu zuwa kaɗan?
Shawarwari To, ku shawarar da zan ba kowanne ya duba ya zaɓi ra'ayinsa. Ni kan kaina nan ina da ra'ayina, kai ba zan hana ka ra'ayinka ba. Saboda haka in muka zauna akan haka, kowa zai zauna lafiya. Kar ka ɓata ni kan in ɓata, kar ka ɓata ra'ayina kan ɓata ra'ayinka. Wannan shine shawara.
Mun gode.